Injin can ya cika ƙara, Salis. Duk ya damu mutane.
To, a Najeriya kake ba? Inda ba a Najeriya ba, wannan ƙarar injin ba sai ka kai human right ba, an baka saboda public disturbance.
Ka san abin da yake ban mamaki?
Akwai claiming na public disturbance.
Tun kan haife mu, tun kan haife mu wutar Najeriya bata tsaya standard ba. Kuma gashi mun girma, wai har yanzu bata tsaya ba. Wai sai yaushe za ta tsaya?
Ai abu uku ne.
Abin yana ban mamaki.
Abu uku ne zaka faɗa. NEPA bata tsaya ba shekaru 60 da samun 'yancin mulkin kai. Kullum ilimi, kullum matsalar lafiya. Wai yaushe wayannan abubuwa uku har yanzu a Najeriya su ne yawa.
Magana ma za mu kamar kurame, sai dai mu dinga yin ta da ƙarfi saboda ƙarar injin.
To ka gani? To mu ya kamata mu je human right mu ba su saboda public disturbance.
Ka ga na ƙa'ida ne Akwai abubuwa da yawa da za ka ga Najeriya.
Ina ji ba akwai a under law baristoci da suke cewa law of tort.
To yanzu ya ka ji kuma Da ɗazu da yanzu ɗaya ne?
Yanzu muryar mu ta ƙara rising. Dama dole mu ƙara rage ta saboda rashin inji da babu.
Yawwa, to ka gani? Dole mu yi reducing voice.
Eh, mu reducing, Sai mun yi high.
Eh, yauwa, ɗazu sai mun yi high voice. Yanzu kuma reduce voice.
Za mu yi reducing.
Yawwa.
Saboda ba inji.
Wai me yake kawo rashin haɗin kan matasan Najeriya? Zaka ga matasa da yawa suka haɗu a wuri ɗaya. Kamata ya su dinga tattauna matsalar Najeriya da irin way out da za a yi solving. Amma sai kaga an bige da zancen bal, 'yan mata, yi da wani wanda baya wajen.
'Yan mata zance da yawa.
Kuma wannan tashi shi ma sai ya ɗora fim ɗinsa a wajen. To ka gani irin wannan abubuwan, wai ya yaushe ya kamata, is old version thing.
A wannan gaskiya ya yanzu in ce ma ya zama tsohon zama labari.
Ya kamata a ce ba a using wannan.
Ya kamata yanzu matasa Yanzu in ka kula, wanda suke karatu ma da dama ɗan fitowar sahun nan an ɗan samu ragewar wannan matsalolin. Saboda yaro ya gama sakandare yana so ya tafi higher institution, to iyayensa ba su iya ɗaukar nauyinsa ba, mu su biyu ne, su uku ne a gida. To amma da ya ɗan samu an ɗan samu sahun nan ana jallala, sai kaga yaro ya ɗau nauyin kansa, ya je ya yi diploma, ya yi NCE, ya ɗan samu abin da zai kausar.
To dan samun ma ba yayi yawa ba a gari.
To yayi yawa, ya za a yi?
Kare duk wani business da aka ga ana samun kuɗi sai a yi mai ra.
Ya Kano ce fa. Ra ko duk inda za ka wuce za ka
Da an kashe shi sai an ga wani ya ƙara tasowa ra. Ka ji wani old version thing.
Sai shi ma a faɗa a ciki.
Ya kamata kowa yana irin abubuwan shi daban. Yanzu ka ana dai sau mutum sai so guda 100 fa ya zuba a titi. Ko ya koma gefe ɗan harɗa ƙafa.
Ya sa kamfani kuma ya dinga ana haɗa masa balance ana haɗa masa balance duk sati yana karɓa yana sawa.
Kaya ne ɗan karkace hula wai ana kawo mai balance. An bar yaran mu matasa suna ta zazzaburewa a gari. Wani fa ka san me?
Amma kuma wannan ta ɓangaren ne A'a.
Ka san a nawa aka bashi guda ɗaya? 1,200,000.
Guda ɗaya miliyan ɗaya.
Guda ɗaya wai ya haɗa 1,200,000.
To shekara nawa?
Oho. Wai a haka sai ya haɗa zai zama nashi. To ai sannan ya gama rakwarkwaɗewa.
Tukunna. Ya zama jaka.
Amma sai da shi zai fi 50,000.
Lokacin ya zama jaka.
To ka gani.
Kaga in ma tashi siyarwa zai yi dai siyar da shi a wulaƙance.
Sosai, ya kamata a dinga sauƙaƙa wa mutane. Duk mu sai mu dinga zagin gwamnati kuma sai mu dinga
Manyan masu kuɗin mu ma kanmu fa muna da laifi, mu manyan mu ma kanmu ƙananan muna da laifi, san kanmu yayi mana yawa. Kuma hadisi ne ingantacce, ka so ɗan uwanka abin da ka so kanka.
To manta ake da wannan abu.
Amma mu ba mu irin mu Hausawa, shi yasa ba mu da wannan haɗin kai na kishin ƙwatar 'yancin mu. Kowa kansa yake so.
Salisu, ka faɗi gaskiya sosai sosai, ka faɗi gaskiya. To me za ka ce wa masu sauraro a cikin wannan channel da kai magana a cikin ta mai suna Erosta TV 247, kallo babu iyaka?
Wallahi
Kaka akan wannan channel, me za ka ce wa channel ɗin?
To ni dai abin daga ƙarshe abin da zan ce, ina yi wa wannan channel fatan alkhairi da Allah ya buɗa, Allah ya sa ta ƙara ɗaukaka, jama'a su karɓe ta, duniya ta san da ita, a dinga ganin program a ko'ina inda za a ji matsaloli na mutane.
Amin.
Wasu ma ba su san haƙƙin kansu ba, amma in suna kallon wannan watching irin TV naka, za su dinga samun sanin damar sanin human right nasu na activities ɗin rayuwarsu.
Sai ana wayar da su. Ka san yanzu fa duk wanda aka zalunce shi, idan ya kawo mana ƙara hukumar nan ta Global Community for Human Rights Network, duk inda za a yi sai an ƙwato masa haƙƙinsa.
Yawwa, shi yasa na ce shi yasa kaga ji na ce ai gidan TV nan.
Ko ina za a je. Ga shugabanta nan baka jin shi a rediyo, Malam Karibi Yahaya Lawan Kabara.
Ina jin wannan sunan.
Shi ne fa shugaban fa.
Ah, to gaskiya ma'aikaci ne babba, ya san abin da yake is very educated, is very educated.
Ka san ma'aikaci ne, ya san aiki. Sosai akwai aiki Malam Karibu. Eh, mu ma mun yaba da aikinka.
To
Al'ummar jihar Kano kullum yabo suke mai a media.
is very educated. To Allah ya ƙara gidan wannan TV albarka, kuma Allah ya yaɗa shi a duniya.
Suna jin irin abubuwan da yake. Yawa, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin. Mun gode.